Ba bakon al'amari ba ne a ƙasar nan yadda al'amuran siyasa suka zagaye komai da komai. Ba iya ƙasar nan ba kaɗai, har da dukkan faɗin duniya. Amma abin tambaya, shin muna gudanar da abin da suka shafi siyasar mu bisa tsari a ƙasar mu Najeriya?
Anya muna tafiyar da siyasar mu yadda ya dace a matsayin mu na 'yan siyasa?
Anya a matsayin mu na talakawa muna bin tsarin siyasar da ta tsiratar da mutuncinmu?
Ko kuma muna bin tsarin siyasar siyar da mutuncinmu mu manta da gobenmu?
Muna zaɓar kyautar ₦2,000 rak domin sai da mutuncinmu da goben iyalanmu?
Muna zaɓar ƙabilanci a maimakon zaɓen zaman lafiyarmu?
Idan haka ne, lallai muna buƙatar gyara.
Ta wace hanya?
Ta hanyar ƙauracewa duk wata hanya da za ta cutar da al'ummar mu a siyasance.
Ta hanyar haƙuri da babu domin ƙauracewa zaɓen tumun dare mu bar nagari.
Ta hanyar bin gaskiya da kuma gujewa ƙarya a mu'amalance.
Ta hanyar zaɓen hanyoyin da za su inganta rayuwar 'ya'yanmu don guje musu zama fanɗararru.
Gujewa fifita ƙabilanci domin gudun kawo hargitsi da rigingimun koma baya. Mu mori siyasar mu
ta hanyoyin da za su taimake mu.
Su taimaki ƙasa baki ɗaya.
Siyasa ba da gaba ba. Mu yi siyasa domin ciyar da kanmu gaba da ƙasar mu baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Ƙausain TV, madubin zamani.